Wannan bidiyon shine na biyu akan Introduction to KineMaster. Idan har baka kalla na farko ba, to ya kamata, yana da matuƙar muhimmanci a ce ka kalla. Saboda haka na ajiye muku link ɗin a cikin description ɗin wannan bidiyon, sai dai kawai ka danna ya kai ka, ka je ka kalla Introduction to KineMaster, saboda ka san ya ake amfani da KineMaster kafin ka iya ma yin editing ɗin videos masu matuƙar muhimmanci. Amma kafin nan, sunana Salahuddin Muhammad daga Deen Creatives. Idan wannan shine farkon lokacin da kake zuwa YouTube channel ɗina, kar ka manta ka yi mun subscribing kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da na sake videos irin waɗannan. Kuma za ka iya bi na sauran social media handles ɗina domin sake samun cin moriyan content irin waɗannan.
Hi everyone, barkanmu da sake haɗuwa a part 2 ɗin bidiyon mu na Introduction to KineMaster. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za mu yi shine za mu shiga create new, sai mu zaɓa 16:9 aspect, mu danna next kamar yadda na faɗa wancan bidiyon. So sai mu zaɓa, mu ɗauko image ko baƙi ko ma wani kala ko fari. In ka danna shi, sai ka danna kan hoton. So yanzu yau zan koya muku yadda ake streaming da splitting ɗin kowane irin media ko layer. So idan ka shigo da media, misali yanzu wannan media na shigo da shi, sai kuma ina so in yanke daidai nan gurin da wannan red pointer yake. So ga scissors icon nan, da shi ake trimming, da shi ake splitting. To in ka danna scissors icon ɗin, za ga trim to left of player head, trim to right of player head, split at player head, split and insert freeze frame. So yanzu ina so na yanko shi ta hagu, sai in danna wannan split to left of player head. Kun ga ya yanke ta hagu. So yanzu kuma ina so na yanke shi ya zama ya yanku ta dama ne, sai in danna trim to right of player head. Kun ga shi ma fito. So ina so na yi splitting at player head, na raba su gida biyu ne a daidai inda wannan red pointer yake, sai in danna split at player head. So kun ga sun rabu sun zama guda biyu. So haka zalika in ka danna median ka, ka je ka shigo da layer ka, ko ma wani kalar layer ka shigo da shi, misali a ce wannan ne, shi ma in da ka yi duk abu ɗaya ne. Ga scissors icon, ga split to left ahead, kun ga ya yanke ta hagu. Ga trim to right of player head, shi ma ya yanku. Ga kuma split at player head, sorry, wancan na farko trim to left at player head of player head ne. So wannan kenan. Sai kuma abin da nake so sake gwada muku shine yanda ake, wato me ya kamata mu sake duba yau, yanda ake saka in animation, out animation da sauransu. So yanzu in ka danna wannan, idan ka iso daidai kan shi, za ga ya fito ne kawai, ya fito kawai. So ana iya saka mishi in animation style ɗin shigowa kenan. Yanzu na shiga in animation, na danna fade, za ku ga, kun ga yanayin da zai shigo ta fading ko pop ko slide right ko slide left, ai kun fahimta. So ga inda za ka iya saka mintunan da kake so ya ɗauka wajen shigowa. Haka zalika ga overall animation, in ya shigo me kake so ya dinga yi, blink show ne, flicker ne, ko kuma pulse. So shi ma wannan is easy to comprehend. Ga kuma out animation, shi ma in zai fita ya kake so ya yi in ya zo fita. Yanzu bari ku ga misali mu yi playing ɗinsa. Kun ga ya shigo, kun ga yana yi. To haka misalin yake. So bai kai ending ba, bari mu sake play. Kun ga a haka ya shigo, kun ga shigowan shi ya shigo ta dama, kun ga ya fita ta fading. So wannan kenan. Sai kuma abu na gaba da nake so gwada muku shine yanda ake iya shigo da yanda za ka iya copying ɗin kowane irin layer ka. Yanzu misali a ce wannan layer ina so ne copying ɗin shi na sake saka shi. So ga three drop down buttons a nan, sai ka danna kawai, sai ka yi duplicating. In ka danna duplicate, shikenan ya fito. Yanzu kun ga guda sun zama guda biyu, ga ɗaya, ga ɗaya kuma a bayan shi, ga ɗaya na a baya. To in kana so, bari ga wajen da ake canza color kuma. Kun ga wannan yellow ɗin ai, in ka danna ya fito maka da colors. Yanzu misali a ce na canza wannan color ɗin ya zama green. Sai kuma ina so green ɗin nan, kun ga green ɗin nan shine a gaba, kun ga shine a baya.
Shine a baya. So ina so in dawo da shi gaba, bari in cire wannan overall animation ɗin saboda za ku fi fahimta. Overall animation, good. So kun ga green ɗin shine a baya, yellow shine a gaba. Ina so in dawo da green ɗin gaba, zan danna kan green ɗin, in ya tafi a kai kuma three drop down buttons ɗin in danna shi, sai in danna bring to front. Kun ga ya zo gaba. Haka ina so mai da shi baya, send to back, ya koma can baya. Kun gane? So wannan ma duk da mu amfani da su insha Allah a future videos ɗin da za mu yi, amma dai yanzu ina ɗan nuna muku ne saboda ku ɗan gane su kafin a zo. So sai kuma abu na gaba shine, so yanzu kuma abun da nake so mu duba shine yanda ake wato undoing da redoing. So kun ga wannan alaman shine na undo. Idan ka yi abu kana so ka cire yin da kai, sai ka danna shi, zai maka undoing. So wannan kuma kun ga na biyu ya fito, shine redo. So za ku iya gwada ku gani. Yanzu misali idan na ja wannan green ɗin na kawo shi nan, kun gan shi a ƙarshe. So idan na yi undoing zai koma can inda yake. Misali a ce yana haka ne, sai na yi undo, kun ga ya koma gaba. So in na yi redo kuma zai koma can. So wannan kenan. A taƙaice dai wannan tutorial ɗin ba zai ɗauki sauran lokaci ba. Sauran abubuwan za mu tattaɓa su a lokacin da muka zo yin wasu projects ɗin. So wannan dai kawai shine a taƙaice ƙarshen ma dai introduction ɗin, sai dai kuma ku saurare ni a bidiyo na gaba.